Short that it cannot reach to you. His eyes in the blind.
Kaunataccen Ubangiji, barka da warhaka, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 11 cikin watan 8, watan Agusta, inda za mu sake jin fassarar littafin nan da ake kira a Turanci Open Heavens Devotional, wanda Pastor E.A. Adeboye na RCCG ne ya rubuta. Kan jawabi da aka bamu a yau yana magana akan mu maida a yi hattara ga maye gurbi, a yi hattara ga maye gurbi shine kan jawabinmu a yau. Inda aka bamu karatu yana daga Esther Sura 1 aya 10 zuwa 19. Esther Sura 1 aya 10 zuwa 19. Karatu na nan kamar haka. Esther Sura 11 daga 10 zuwa 19. Amma rana ta bakwai, sa'ad da zuciyar sarki take murna saboda ruwan inabi, sai ya umurta babaninsa guda bakwai waɗanda ke yi masa hidima, wato Mehuman da Bizta da Harbona da Bigta da Abagta da Zeta da Karkas, su kirawo Sarauniya Bashti ta zo wurinsa da kambin sarauta, don ya nuna wa jama'a da shugabanni kyauta, gama ita kyakkyawa ce. Amma Sarauniya Bashti ta ki zuwa kamar yadda sarki ya umarce babanin su faɗa mata. Wannan ya sa sarki ya husata ƙwarai. Sarki kuwa ya nemi shawara ga masu hikima waɗanda suke ƙware zamani, gama sarki ya saba da yin haka ga waɗanda suka san doka da shari'a. Su ne mutanen da ke kusa da shi, wato Karshena da Shetar da Admata da Tarshish da Meres da Marsena da Memukan. Su ne sarakuna bakwai na Farisa da Mediya. Su ne masu zuwa wurin sarki, su ne kuma na fari a mulkin. Sarki ya ce, bisa ga doka, me za a yi da Sarauniya Bashti, da yake ba ta yi biyayya da umarnin da na aika ta hannun babane ba? Sai Memukan ya amsa a gaban sarki da sauran sarakai ya ce, ba sarki ne kaɗai Sarauniya Bashti ta yi wa laifi ba, amma har dukan sarakai da sauran jama'a da ke cikin dukan lardunan Sarki Ahasuerus. Gama za a sanar wa dukan mata abin da sarauniya ta yi, gama abin da ta yi zai sa su raina mazansu, gama za su ce, Sarki Ahasuerus ya umurta a kirawo masa Sarauniya Bashti a mataki. Yau ma matan Farisa da Mediya waɗanda suke jin abin da sarauniya ta yi, haka za su faɗa wa dukan hakimai. Wannan zai kawo reni da fushi mai yawa. Idan sarki ya yarda, bari ya yi doka a kuma rubuta ta cikin dokokin Farisa da Mediya, don kada a sake ta, cewa Bashti ba za ta ƙara zuwa wurin Sarkin Ahasuerus ba. Bari sarki ya ba da matsayinta na sarauta ga wata wadda ta fi ta. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Nasina daga Ayyukan Manzanni Sura 1 aya 20. Ayyukan Manzanni Sura 1 aya 20 nasina nan kamar haka. Domin a rubuce yake a Zabura cewa gidansa ya zama yashashe, kada kowa ya zauna a ciki, da kuma matsayin wani ya gada. Ayyukan Manzanni Sura 1 aya 20. Domin a rubuce yake a Zabura cewa gidansa ya zama yashashe, kada kowa ya zauna a ciki, da kuma matsayinsa wani ya gada. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci Karatu da nasi da muka ji a wannan safiya. Kada mu manta kan jawabinmu ya ce a yi hatara ga maye gurbi, a yi hatara ga maye gurbi. Bari mu ji saƙon da Ubangiji Allah ya bayar a wannan rana. Ƙaunataccen Ubangiji mai sauraro, wani gaskiya guda ɗaya wanda ya kamata kowa zai runguma shine Allah kullum yana da musanya. Allah yana da musanya, wato wa'yanda zai mayas gurbi. Kaman a ce misali Sarki Shawulu musanyansa ne Dauda. Sarki Shawulu musanyansa ne Dauda. A kulla yomi kuma idan Ubangiji Allah ya yi irin wannan, za mu ga cewa musanyan nan kullum sun fi na farkon a ko ta wane fanni. Kaman idan za mu kwatanta mu gwada Sarki Dauda da Sarki Shawulu, wane ne ya fi, wane ne ya mora, har ma ana kiran Ubangiji Yesu Kiristi Yesu ɗan Dauda. A cikin Esta Sura 1 aya 19, Esta Sura 1 aya 19 yana daga inda muka yi karatu. Za mu ga cewa aka ce idan ta gamshi sarki, bari a ba da wata doka na sarauta. Wannan doka kuma a rubuta ta cikin dokoki na Fasiya da Midiyaniyawa. Hakan nan kuma dokan nan shine ita sarauniya Vasti ba za ta sake zuwa gaban sarki Ahasuerus ba. Hakan nan kuma duk wani abin da ke mallakanta na sarauniya a ba ma wata da ta fita. Kaunataccen Ubangiji, za mu ga cewa wannan karatu ko inda muka karanta Esta Sura 1 aya 19 ya zamanto dalili da aka yi amfani da shi aka cire Vasti, aka maida, aka sa Esta a madadinta a inda muka gani yau. Kaunataccen Ubangiji, duk wanda ake ganin kaman an fi ƙarfin biyayya ga Ubangiji ko ga dokokinsa ko ga umarninsa, to irin wannan Ubangiji baya amfani da irin wa'yannan. Kaunataccen Ubangiji, da girman kai da taurin kai da kuma tsegumi, wa'yannan suna nan ne kaman ‘yan uwa ne da ayyukan jini da nama. Wato duk inda jini da nama yake aiki, za mu ga girman kai, taurin kai da tsegumi. Amma idan Ruhu Mai Tsarki ne yake aiki, wannan yakan sha bamban. Mu tuna kuma wa'yannan abubuwa da muka gani, girman kai, taurin kai, tsegumi, wa'yanda muka ce ayyuka ne na jini da nama, mu tuna cewa suna dangantaka da maita. Idan muka duba a littafin Samaila ta fari Sura 15 aya 22 zuwa 23, Samaila ta fari Sura 15, 22 zuwa 23, sai Samaila ya ce, menene Ubangiji ya fi so, biyayya ce ko kuwa sadakoki da haɗayu? Ya fi kyau a yi masa biyayya, wato Ubangiji ya fi son biyayya da a mika masa haɗayu tumaki mafi kyau. Gama tayarwa kamar zunubin bokanci take, taurin kai kuma kamar bautar gumaka yake, kamar yadda ka ki umarnin Ubangiji haka shi ma zai ƙi ka da zaman sarki. Haka kuma idan muka ci gaba muka duba a Galatiyawa Sura 5 aya 19 zuwa 21, Galatiyawa Sura 5, 19 zuwa 21 ya nuna mana cewa aikin halin mutuntaka a fili yake, wato fasikanci da aika lalata da fajirci da bautar gumaka da shiriri da gaba da jayayya da kishi da fushi da son kai da tsaguwa da hamayya da hasada da buguwa da shashanci da kuma sauran irinsu. Ina faɗar da ku kamar yadda na faɗakar da ku a da cewa masu yin irin waɗannan abubuwa ba za su samu gado a mulkin Allah ba. Kaunataccen Ubangiji, akwai darasai da yawa da za mu koya daga labarin nan na abin da ya faru tsakanin Bashti da maigidanta sarki. Na farko shine, ai ya kamata a ce Bashti ta san cewa kasancewanta sarauniya ya dangana ga yanda take biyayya da sarki, domin sarki ne ya sa ta zama sarauniya. Idan bata tare da shi, to lalle ita ba sarauniya ba ne. Darasi na biyu da za a koya shine, mun ga cewa kalmar Ubangiji da ta ce miji shine zai zama maigida, har yau har gobe yana kasancewa. Mu tuna a kullayaumi miji ne aka ba shi dama ya zama shine shugaba cikin gida. Darasi na uku da za a koya shine, ita sarauniya ya kamata ta san cewa duk lokacin da sarki na bukatanta, ya kamata a ce tana nan tare da shi a bisa karagar mulki ko kuma bisa kursiya tana tare da shi. Kaunataccen Ubangiji, wayannan su ne darasai uku da muka koya daga gurin ita Bashti. Daga shi kuma Sarki Ahasuerus, akwai abubuwan da za a koya. Na farko shine, duk mutum da yake da damuwa cikin gidansa, bai kamata ya nemi shawara daga ma'aikata ba, babu. Wannan sha'anin gida yana nan daban da sha'anin aiki. Don haka bai kamata idan mutum na da damuwa a gidansa a je ana neman shawara daga ma'aikata. Bai kamata ba, wannan ba daidai ba ne. Haka kuma, don haka da ya je neman shawara sai ya samu abin da ya fi ƙarfinsa, wato har ga cire Basti gaba ɗaya daga matsayinta na sarauniya. Wannan kuma shawara ne waɗanda suke taimakonsa aiki suka bashi, ta hakan nan kuma ya rasa ita wannan kyakkyawar matan nasa. Kaunataccen Ubangiji, akwai babban darasi wanda ya kamata mu koya daga karatun da muka yi a yau. Babban darasin nan shine me? Shine mu san cewa Ubangiji a kullayaumi a shirye yake da musanya, wato wanda zai canja duk wani wanda ya kasa. Kaunataccen Ubangiji, mu yi tunani akan wannan darasi. Duk wanda ya bar kansa har girman kai ta mamaye shi, to lalle ne a san cewa Ubangiji Allah a shirye yake domin ya canja irin wayannan, ya kawo musanya a madadin wayannan. Don haka kaunataccen Ubangiji, mu san cewa duk wanda ya ƙi cika nufin Ubangiji, kamar yadda Ubangiji ya canja Sarki Shawulu da Dauda, to hakan nan za a samu canji. Kaunataccen Ubangiji, fatana da addu'ana ga kaunatacce masu sauraro shine ba za mu samu musanya ba a cikin sunan Yesu Kiristi. Wato ba za mu samu dalilin da za a canja mu ba ko mai canja mu a cikin sunan Yesu. Inda aka mai da hankalinmu a yau addu'a ce, addu'a ce aka ba mu. Ya Uba, ina roƙonka ka taimake ni domin in daina yin duk wani abin da zai sa a samo mini musanya. Ya Ubangiji, ina roƙonka ka dakatar da ni daga yin duk wani abin da zai sa a canja ni, wato in samu musanya a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Inda aka ja hankalinmu karatu cikin shekara, mun shiga littafin Yowel, Yowel Sura 1 da Yowel Sura 2 da Yowel Sura 3. Karatun bishara cikin shekara mun shiga Yowel, Yowel Sura 1, Yowel Sura 2 da kuma Yowel Sura 3. Kaunatattun Ubangiji, bari wannan rana ta zama Laraba mai alheri mai wadata, a more ta a cikin sunan Yesu Kiristi. Sai kuma gobe idan Ubangiji Allah ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.
I'm no more where I used to be. I'm no longer